Wannan hadisin shi ma yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 1694, yana kuma a littafin Sunan Tirmizi, hadisi na 1907. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shi ya halicci zumunci, sa'an nan ya tsaga ma zumuncin suna daga cikin sunan shi. Don haka ya ɗauki alkawali, duk wanda yake sadar da zumunci to lalle zai sadar da shi, wanda kuma duk yake yanke zumunci to zai yanke mishi albarka. La haula wala quwwata illa billah. Don haka idan kana so ka ga mai yankakkiyar albarka original, to ka je ka nemi mai yanke zumunci, wanda ke shiga tsakanin ma'abuta zumunci. Wallahi ba zumunci na jini kurun ba, akwai zumunci na addini wanda ke tsakanin musulmi. Da za ka yi sanadin samun saɓani tsakanin wani musulmi da musulmi, ko tsakanin wata jama'a ta musulmi da ta musulmi, wallahi za ka kasance cikin masu yankakkiyar albarka. Kuma Allah ba zai barka ka je kiyama ba, tun a nan duniya sai ya fara gwada maka baka da albarka. Domin ku duk abin da ka fuskanta na rayuwarka za ka ga an cire albarka gare shi. Don me aka cire albarkan? Saboda ko kana aiki wanda Allah ya yi alkawalin mai yin aikin sai ya cire mishi albarka. La haula wala quwwata illa billah. Don shi na ‘yan uwa musulmi, mu yi ta yaɗa alkhairi a tsakaninmu. Kada ka ɗauki sharri daga wurin wannan ka kai ma wancan, domin ka zamo dalili na rashin jituwa da kuma faɗa tsakaninsu. Wallahi wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Mutanen da aka sani da wannan ɗabi'a mutane ne na banza, wanda malaman musulunci suna ba da labari. Wani dattijo ya fita kasuwa garin sayan bawa, ya lalaba a ko'ina bai samu bawa ba, sai ya ga wani zabgegen ƙato tsaye, kowa zo ya duba sai ya wuce. Sai ce, to mu da ke biɗar bawa wanda zai muna noma, mun samu wannan kam ai mai nasara. To amma ko me yasa mutane kowa zo ya duba sai ya wuce? Ko yana da wani aibi ne? Ana a haka fa sai je bincike mai bawan. Mai bawan ya ce, eh lallai bawa na sayarwa ne, to amma kuma yana da aibi, domin ku annamimi ne, yana ɗaukar gulma daga nan ya kai can. Don haka duk wanda ya zo aka faɗa mishi sai ya wuce. Ya ce bai da wani aibi sai na annamimanci. Ya ce to ai mai sauƙi ce. Nawa yake? Sai aka faɗa mishi kuɗi ƙalilan, waɗanda da mai halin kirki ne da sai ya linka kuɗin linkin ba ninkin. Nan take zara kuɗi ya bayar, ya ja bawa ya kai gida. Kullum fa suna can gona wajen noma. A takaicen takaitawa sai ga bawan annamimancin ya taso mishi, sai ya zo ya tarar da matar gidan yana kuka. Ya ce, ai mai gida ne ya ce zai miki kishiya. Kin ko ga wannan abin bai daɗi ba irin kyautata min da kike yi. Ta ce, to menene mafita? Ya ce to yana da wani malami, zai je ya nemo mata magani. Ya fita ya yo yawo ya dawo, sai ya kawo mata yuƙa, ya ce ga ta nan, maganin za a haɗa shi amma sai da gashin gemun mijinki, gashin da yake cikin wuyan shi nan ne za ki ɗiba sai ki bayar, da an yi haka bai koma ganin wata mace. Ta ce in dai haka ne ai mai sauƙi ne. Sai ya koma gona cimma ubangidan yana kuka. Ya ce lafiya? Ya ce wallahi hajiya ta ce za ta yanka ka ne. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce hajiya shekara kaza muna tare da ita, ko nuni na bata taɓa yi ba, balle ta zage ni, balle a yi batun yanka. Ya ce tabbas abin da nake faɗa maka gaskiya ne, amma idan ka yi musu In ka koma gida sai ka kwanta ka yi kamar ka yi bacci, ka ga me zai faru. Ana cikin haka fa ya koma gida ya kwanta kamar ya yi bacci, ta lalaba haka, ta lalaba haka, ta ga kamar ya yi bacci, sai ta fitar da yuƙa. Ta nufa ta wuyan shi da yuƙa, sai ya riƙe, ya tashi ya fara bugunta. Dukkanin alkhairin da nake miki a cikin rayuwa, dukkanin damar da nake baki cikin gida ki wala yadda kike so, ashe za ki saka mini da haka ne? To yau Allah ya kama ki. Yana bugunta sai bawan nan ya sace jiki ya je wajen danginta, ya ce ga wani nan da yuƙa zai kashe wance. Kurugo suka zo, ko da suka zo ya ƙwace yuƙar ga hannunta, sai suka zaci cewa kashe ta ne zai yi, sai suka farmai da itace suna duka. Sai ya sace jiki ya ruga ya je wajen dangin shi wannan mutumin, ya ce wance da danginta suna can sun rufe wani suna bugu, wai za su kashe shi. Su ma suka rugo suka zo, suka tarar da haka, aka yi ta faɗa, aka yi gaba gaba mai tsanani. Waɗancan gidan ba su yi ma waɗannan gidan koda ga maciji. Daga ƙarshe da aka bincika sai aka gano dalili, cewa ashe wannan bawan ne annamimi shi ya kawo haka. To haka annamimai suke, suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, kuma bugu da ƙari suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin musulmi da musulmi. Za su ɗauki gulma su je maka da ita, ai wane wane ya ce kaza ya yi kaza, sai ka ɗauki fushi ko ka fara kufan baki, ko kamin a duba rikici da tashin hankali ya ɓarke a cikin musulmi, wanda wannan zai haifar da sharri ba ƙarami ba a cikin al'ummar musulmi. Kuma babu shakka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa musulmi a wannan zamanin babu haɗin kai tare da mu. Dama ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta kusa ta tashi, idan ka shigo masallaci za ka ga safufuwan sallah sun ƙara yawa, ka ga an cika masallaci tab da mutane, an jera cikin safu. Amma Annabi ya ce alhalin kasancewar mutane suna da zukata masu ƙin juna, sun jera a cikin safu ɗaya, amma kuma suna da zukata waɗanda yake suna ƙyamar juna kuma suna faɗa da juna. Sai ka ga mutum ya shiga a cikin sallah, wanda yake gaban shi bai magana da shi, wanda yake bayan shi kuma akwai wata azazza tsakaninsu, wanda yake haunin shi kuma har sun fara tunanin ina za a haɗu a kara. Bugu da ƙari wanda yake daman shi ma an taɓa faɗan, yanzu an ɗan shirya ne amma kuma abin sama-sama ne. Sai ka tarar da al'ummar musulmi ta zama ɗaiɗai, Yahudawa kuma sun shigo su yi muna tsinki, sai abin da suke buƙata suke yi da mu. Don me? Domin ba mu yi rayuwa irin ta sahabbai ba. Domin su sahabbai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta muna su a cikin Ƙur'ani. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Su masu tausayin juna ne, kuma masu son juna ne, masu fatar alkhairi ga juna ne. Wani bai kyamar wani, wani bai hasada wani, wani bai yi ma wani keta. Suna zaune musulmi ‘yan uwa, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Mu ko mun bari annamimai sun shiga tsakaninmu, sun yanke zumunta ta jini da ke tsakaninmu, sun yanke zumunta ta addini da ke tsakaninmu. Mun waye gari kullum faɗa muke da juna. Don haka ‘yan uwa musulmi akwai buƙatar mu gyara, wallahi wannan ba hali ne na gari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa.